بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته يا معلمة.
Alhamdulillah, Allah ya maido mu, insha Allah za mu ci gaba. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. A mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala yake ta lissafa mana yadda ya kasa mutane nau'i nau'i, kowa da darajar da Allah ya bashi ya ɗauka. Ce daga cikin mutane, wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, wanda zai sayar da kansa dan neman samun yarda Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad, lallai Allah mai tausayawa ne ga bayinsa. A wannan na daga cikin sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce mashi Suhaibur Rumi. Ya kasance a lokacin da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izinin yin hijira daga Makka zuwa Madina saboda izaya kafirai da ta yawa tsawon shekaru ana ta fama. To Allah subhanahu wata'ala ya umarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya koma Madina. To bayan tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da Sayyidina Abubakar Siddiq da wasu daga cikin sahabban da suka bi, to duk saura sun tafi ne a ɓoye. To sai Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu shi kaɗai ne ya fito ƙuru-ƙuru ya bayyanar da musuluncinsa da kuma zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuwa Madina. Amma saura kowa yana ɓoyewa ne saboda gudun izaya, ma'ana cutarwar da kafirai suke yi. Shi wannan bawan Allah Suhaibun Rumi dattijo ne mai dukiya sosai da sosai, ya tsufa. Shikenan yana cikin tafiya a hankali a hankali a ɓoye, sai suka haɗu da shi suka ce to lallai sun hana wannan tafiyan fa zuwa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, don haka za su kama shi don su cuta mashi. Sai ya ce to kun ga dai ni tsoho ne, yanzu in kun riƙe ni ba wani amfani zan muku ba, haka kuma in kun banni na tafi can wurin ba wani cutar da ku zan yi ba. Saboda haka na yadda ku amshi duk dukiyar da na mallaka, ku riƙe ku banni in wuce in isa wurin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan Allah ya taimake shi, suka bar shi ya wuce ya isa Madina. Yana isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi rabihat tijaratu ya Aba Yahya, cewa ciniki yayi riba ya baban Yahaya, ciniki yayi riba ya baban Yahaya. Shine kaga ya fansar da dukiyarsa, shi kan shi da an samu dama za a kashe shi ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yana isa da Allah ya bashi iko har ya isa ya riski Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi cewa lallai cinikin da yayi ya haƙura da duk abin da ya mallaka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to an ribatu.
Allah ya sanya mu ma mu zamo mun fi son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaukakuwar addini fiye da kowa, fiye da komai, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi salmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Allah subhanahu wata'ala yana kiran muminai cewa dukkan wanda ya zamo ya ba da gaskiya, ya sallama wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zama zuciyar shi baki ɗaya ya sallama ta ga umarnin Allah da haninsa, ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haninsa, da dukkan abin da shari'ar musulunci ta yarda na daga ijma'i da kiyasi bayan hukunce-hukuncen sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sabilin saukar wannan aya, daga cikin Yahudawa wanda suka shigo a musulunci, sai ya kasance ga su suna musulmi, amma kuma akwai wasu abubuwa na ɗabi'un Yahudanci da yake cikin zukatansu ba su saki ba, kamar cin kifi ranar Asabar, kamar zuwa farautar kifi ranar Asabar ɗin, da kuma ganin girman a sanuwa, saboda in ban manta ba, can daga cikinsu akwai wanda Musa Samiri ya riya masu cewa su rinka bauta mata. To shikenan, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya cewa ya ku muminai, duk wanda ya bada gaskiya wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya sallama wa musuluncin komi da komi nasa, dukkan gabansa kar ya amfanar da su sai a cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya izini. In ban manta ba, akwai karatun da muka gabata baya cewa shi musulmi shugaba ne a dukkan gaban jikinsa. Ko ba a naɗa shi shugabanci ga kowa ba, to gaban jikinsa shi yana shugabantar su, kuma Allah zai tambaye shi akan shugabancinsu da aka bashi. Kuma da gaban jikin nan naka duka za ka iya bayar da sadakoki ka samu lada, ko kai ayyukan alkhairin da ka samu ladar sadakoki akan wa'annan gaban naka. Misali hannayenka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi: almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin ƙwarai shine wanda musulmi suka kuɓuta daga cutarwar hannunsa da kuma harshensa. Kaga shi musulmi an tabbatar mashi da cewa komi nashi yana a bisa tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idanuwanka, ya ce ku ba idanuwanku haƙƙinsu na kallo daga cikin littafin Allah, shine Alƙur'ani. Kar ka zama ka ɓata idonka zuwa ka miƙa shi kana kallace-kallacen talabijin, ko kuma yanzu da ake ganin kaman an ci gaba, sai mutum ya buɗe fina-finai a waya wanda ba su da amfani, ya masu zuru yana kallo har ido yana ƙwalla. To lallai wannan ba ƙaramin asara ba ce ba a ga musulmi, ya ɓata lokacin shi akan abin da baya da muhimmanci, baya da amfani ko a duniya ko a lahira. Sannan kuma ƙafafuwanka kar ka sake ka taka su sai inda Allah ya ce ka taka a matsayinka na musulmi. A tun a farkon karatunmu na Ahalari, a mun ji inda mai Ahalari yake cewa ya wajaba ga baligi ya kiyaye dukkan gabansa gwargwadon iko, tun daga jinka da ganinka da harshenka. Ka yi ƙoƙari ka aiwatar da dukkan abin da za ka yi amfani da su a wajen ibada Allah, ka kuma nisantar da su a wajen abin da yake saɓan Allah. A babban magana shine zuciya. Zuciyarka ka nutsar da ita a cikin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙoƙarin kwaikwayon abin da Allah yake so a bi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara. Kada ya zamana kana musulmi amma tsarin musulunci ba shine yake burge ka ba a zuciya, a'a, wani sha'ani na Yahudanci Ko wani sha'ani na waɗanda ba musulmi ba kai tsaye shine abin da yake burge ka, to lallai akwai alamar tambaya a cikin maganar imaninka. Don haka wajibi ne kowanenmu ya yi ƙoƙari ya binciki zuciyar shi. Shin dukkan abin da kake so yake burge ka ɗin nan, abin da Musulunci ne ya yarda da shi? Abin da kuma kake ƙi ɗin nan, abin da Musulunci ne ya ce a ƙi shi? To shine alaman ka shiga Musulunci baki ɗaya. Domin misali, ko da a ce wannan ɗakin da aka shigo, ka sake za a kulle, ƙafa kana waje, baka shigo da ita ciki ba, me zai faru? In aka kulle, sai dai a karya ma ƙafa, ko kuma in hannu ne ka bari, sai dai a karya ma hannu. To kaga baka shiga ciki baki ɗaya ba. To haka Musulunci, dukkan abin da Allah ya tsara, to ana so mutum ya ƙoƙari ya sallama a ciki. Kar ya zamana kana musulmi amma kana kwaikwayon ɗabi'u na waɗanda ba musulmi ba, kowane iri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu: "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Wanda duk yake kwaikwayon wasu mutane, to lallai yana cikin su ne. Ranar lahira in bai tuba ya daina ba, to za a tada shi tare da su. Kaga mummunar ɗabi'a ce ga musulmi ya riƙa kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba, musamman mata a wajen dressing, sanya kaya. Sai ka ga duk yanda za a yi mace tana fitar da tsiraicinta, tana ganin cewa abin da waɗanda ba musulmi suke yi ba shine burgewa. Amma kan mu manta, su ba a kan saiti suke tafiya ba. Ko addinin nasu na gaskiya bai yarda da tsiraici ba, ko fitar da surar jiki, ko kuma ƙarin gashi da ya zama ruwan dare a wannan lokacin. Hakika babban zunubi ne wanda duk girman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin rahmaniyarsa, Allah ya ce: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allah ya aiko, ya ce ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. To amma ka ji yanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka tambaye shi, wata yarinya ce budurwa, ta yi rashin lafiya gabannin a yi mata aure, sai ya zama na gashin kanta ya zube. Sai aka zo tambaya wurin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ko babu laifi a samu wani gashi a ƙara mata, dan cewa zaman cewar mace tana da gashi, gashi wani nau'i ne daga cikin ado na mace. To da aka tambayi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da sauƙi ya magana ba, duk da rahamaniyar shi da ta game ko ina da ko ina, sai ya ce: "La'anallahu wasilatu wal mustawsila." Allah ya tsine wa macen da ta ƙara gashi da wacce aka ƙara mawa. To kaga ya rage ga musulmi, lallai wannan ba ɗabi'a ba ce ta cikin Musulunci. In har akwai wani wuri inda ya cancanta mace ta yi ado ko ta yi kwalliya, to babu inda ya fi a ce ta wa mijinta ado. To kaga ita wannan aure za a yi mata, mijinta za a yi wa kwalliyar, amma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan tsawatarwa. Ya zama wajibi musamman iyaye mata a yi ƙoƙari a kiyaye wannan babban haɗarin. Shi kaɗai ya isa ya zama tashin hankali a cikin al'umma. Kullum Allah yana tsine ma, ko da maƙwabcin garinku ne ake tsine mashi, to lalle akwai tashin hankali a tare da wanda yake maƙwabtaka da shi. Ko misali gobara ce ta kama a maƙwabtanku, kai baka da zaman lafiya, ko za ku kwanta kai bacci ka ce ba gidanmu ba ne? Kaga ba zai yi ba. To saboda haka ballantana tsinuwa Allah da fushinsa ta fi wannan gobarar bala'i. Sannan kuma za ka ga wani lokaci wasu daga cikin 'yan mata ko ma har da manyan yana kasancewa, sai ka ga ga yanda Allah ya halicce ki, haka Allah ya ga damar ya yi ki, kuma haka ya ga shi ne alheri a gare ki, ya yo surar kalar jikinki baki, amma sai ki ce ala dole sai kin yi kama da Turawa, ko sai kin canza kalar fatar ki, kin koma wata kala daban wadda ke ba ita kike so ba. To kar mu manta lokacin da Allah ya la'anci Sheɗan, sai ya yi tsaurin ido, yake gaya wa Allah cewa: "Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah." Lallai ba zai gushe ba sai ya rinka tunzura 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam suna canza halitta Allah. Canza halitta Allah butulci ne ƙarara. Misali, An baki kyauta, an baki turmin atamfa a 'yan roba-roba, sai ki ce a ita ke ba ke ita kike so ba, kika maida, kika ce da dai wancan aka bani, bari in cika kuɗi a bani. Kin gode? Baki gode ba kenan. To duk wadda take irin wannan abin tana gaya ma Allah kuru-kuru ita bata gode da yanda ya yi ta ba. Baki manta ba cewa akwai waɗanda Allah ya halicce su tumaki, awaki, jakkuna, nau'in dabbobi, amma ba biyan kuɗi kika yi Allah ya yoki mutum ba ko? Da ya yoki mutum kuma ba biyan kuɗi ba Allah kika yi ba, Allah ya yoki mace. To saboda haka nau'in kwalliyar da 'yan mata suke yi ko da matan wannan lokacin suke yi, to akwai da yawa wacce take tana jawo tsinuwan Allah da fushin Allah a cikin waɗanda suke yi. Ka ji dai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da rahama da tausayi da jin kai ga al'ummarsa, amma da kakkausan murya ya faɗi wannan kalman cewa Allah ya tsinewa wadda ta ƙara gashi da wadda aka ƙara mawa, kuma Allah ya tsine ma wadda ta yi bleaching da wadda aka yi mawa, kuma Allah ya tsine ma wadda take kankare haƙori don ta ƙirƙiri wushirya, da wadda ta yi da wadda aka yi mata, duka Allah ya tsine masu. Sannan kuma waɗanda suke kankare gashin gira don su shirya wata irin wadda suke so, to su ma Allah ya tsine ma wadda ta yi da wadda aka yi mawa. Lallai ya zama wajibi mu ƙoƙari mu ɗauki a darussan da musulunci ya koyar da mu. Akwai hanyoyin da mace za ta yi kwalliya. Ita asali ma 'yar kwalliya ce, afaman yansha'u fil hilyati, haka Qur'ani ya ce, ita mace haka Allah ya yi ta da ado. To don haka ko baki kawo wasu abubuwa waɗanda suka saba ma Allah ba, to akwai abubuwan da musulunci ya tanadar maki wanda za ki kwalliya ki kyau ba tare da kin saba ma Allah ko kin jawo ma kanki tsinuwa ba. Sannan kuma da ɗinke-ɗinke marasa kyau, ma'ana ba wai marasa kyau a ido ba, waɗanda za su fito da ƙirar jiki, da kuma mayafai waɗanda ake yi su ma ba mayafi ba ne wanda musulunci ya yarda a sanya shi. Sai ka ga mutum ya sanya lulluɓi, mace ta yi lulluɓi, amma kuma daidai yake tana tafiya tsirara. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sinfani min ahalin nari. Akwai nau'o'in mutane guda biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan wuta ne, amma sai ya ce lam arahuma, ni ban gansu ba a wannan lokacin, ma'ana za su zo ne ƙarshen zamani. Ya ce qaumun lahum siyadin yadribuna bihan nasu, akwai wani mutanen da suke riƙe bulali dogaye suna bugun mutane ba dalili. Wa nisa'un, ya ce daga cikin nau'i na biyu akwai mata kasiyatun, suna tafiya sun sa tufafi amma ariyatun, tsirara suke tafiya. Ma'ilatun mumilatun, karkatattu ne waɗanda suke karkatarwa. To wa'innan mutanen ko wa'innan matan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta, ya ce ru'usuhum, a idanuwansu, a kawunansu, ka aznabil buktil ma'ila, kai ka ce tozan raƙumi ne. Kai ka ga mutum kaman yana da kai biyu, mace kaman kanta guda biyu ne, alhali kuma ɗaya Allah ya halicce ta da shi, ba kuma ciwo ba ne Allah ya ɗora mata. Ya ce to wa'innan la yadkhuluna aljannata wa la yajiduna rihaha, ba za su shiga aljanna ba kuma ko ƙamshin aljanna ba za su ji ba. Wata ruwaya ta zo cewa ana jin ƙamshin aljanna, wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Wata ruwaya ta zo cewa ana jin ƙamshin aljanna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nisan shekara kaza da kaza. Wani kuma ya ce za a iya jin ƙamshin aljanna nisan shekara 70,000. To kaga ko da nisan kilomita 1 aka ce ƙamshin aljanna ba za ka ji ta ba, akwai tashin hankali, ballantana ka sa ran za ka shiga. Kaga da yawa a wannan lokacin akwai matan da suke siffantuwa da irin wannan siffai. Sannan kuma wani ƙarin haɗarin da wanda suke shafa turare idan za su fita. Lallai akwai tsoratarwa mai yawa cewa idan mutum yana da ɗiya ta kai shekara 12, to dukkan zunubin fa da ta ɗauko sai an ba iyayenta. To idan har haihuwa ba ta yi rana ba, cewa duk aikin alkhairin da kika ɗora ɗiyarki kika samu lada, to asara ce a ce kullum ɗiyarki sai ta je ta ɗauko maki zunubi, baki ji ba baki gani ba. To duk wanda ya bari ɗiyar shi ta kai shekara 12 ta fitar da tsiraici, Ko ta fita da shafa turare, wani ya ji ƙamshi, wani abu ya ji a zuciyar shi, to lallai wa'annan iyayen akwai zunubi a kansu, saboda laifinsu ne su aurar da ita, ba su aurar da ita ba, su ba ta tarbiyyar da za ta zama ba ta zamo fitina a cikin al'umma ba. Shafa turare yana da babban haɗari yayin da mace za ta fita waje. Dukkan wanda ya ji ƙamshin turaren nan, ya ji wani abu a zuciyar shi, ba cas ba a ta ɗauki alhakin shi akan hanya ko kuma ina za ta haɗu da shi ta ce ya yafe mata? Kaga ta sa shi ya ɗauki zunubi ba tare da ya sani ba. Don haka Sayyidina Aba Hurairah radiyallahu anhu wata rana yana tafiya kan hanya, sai ya haɗu da wata mace tana gittawa, sai ya ji ƙamshin turare tare da ita. Sai waiwaiwai yake mata magana, ya ga lallai hanyar da ta nufa masallaci ta nufa. Sai ya tambaye ta, shin masallaci kika nufa ne? A ita wannan mata ta faɗi mai, na'am, masallaci za ta je. Sayyidina Aba Hurairah radiyallahu anhu ya ce, to, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan matar da za ta je masallaci ta shafa turare, to haƙiƙa ta koma gida Allah ba zai karɓi sallarta ba sai ta yi wankan janaba, tana da laifi na fasikanci a kanta. To don Allah, ina za mu je da wannan laifuffukan masu muni, masu girma? Sai ya ce mata, saboda haka ki tafi gida ki je ki wanka, sannan ki je ki sallah. To in muka dubi yadda hadisin ya taho cewa masallaci fa za ta, masallaci za ta, ba gidan biki ba, ba wurin fati ba, ba wurin kamu ba, ba wurin dina ba, ba wurin kowane shedanci za ta je ba, a'a, masallaci za ta je aka gaya mata wannan wa'azin. To mu fa ya zama wajibi, musamman iyaye mata, mu yi ƙoƙari a iyakar iyawa akan kiyaye wannan haɗarurrukan da suke faruwa ga 'ya'yayenmu mata baki ɗaya. Allah ya shiryar da mu, Allah ya tsare mu, Allah ya jibinci al'amuranmu baki ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. Allah subhanahu wata'ala yake cewa bayan ya faɗi man mu shiga a cikin musulunci gaba ɗaya, kar mu sake mu aje wani hukunci na musulunci ya zamana kamar ba mu yadda da shi ba. Ana gargaɗan mu baki ɗaya, afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Shin mun yi imani da wani sashe na littafi, ma'ana Alƙur'ani, kuma ya zamana mun kafirce ma wani? Misali, ai duka Ƙur'ani ne ya zo da cewa lallai mata su lulluɓa jikinsu, kuma Ƙur'ani ne ya zo mamu da cewa lallai mu tsayar da sallah, mu yi wa iyaye biyayya da sauran duk hukunce-hukunce. Allah subhanahu wataala yana cewa, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yuzain wa kana Allahu ghafurar rahima. Wannan ayar Qur'ani ce. Haka kuma ayar da ta ce a yi sallah, wa aqimu salata wa atu zakata, ita ma ayar Qur'ani ce. To za ka yi sallah ka kiyaye ta gwargwado, ko ka yi ta yanda ka samu, saboda wanda duk yake kiyaye sallah, ko in ce wanda duk take kiyaye sallah, ba wani sha'anin yahudanci da zai burge ta, saboda sallar ta ishe ta ce mata wa'azi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To ka yadda da ayar da ta kawo sallah, amma baki yadda da ayar da ta ce mace ta lulluɓa jikinta ba, baki yadda da ayar da ta ce kada mace ta canza halittar da Allah ya mata ba. Kin yi imani da Qur'ani baki ɗaya kenan? Kin ga baki ɗauki imanin baki ɗaya ba, kin ɗauki wani sashe kin yadda da shi, wani sashe kuma kamar kin ce baki yadda ba, baki ɗauka ba. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala da rahamarsa da gafara sai ce fa in zalaltum min ba'd ma ja'atkumul bayyinatu, kuma ko da ƙafar ku ta zame bayan kun zo an zo maku da hujjoji bayyanannu, ma'ana ko da saɓan Allah ya bijiro, Saboda shi ɗan adam baki ɗaya ajizi ne, kamilin mutum cikakke shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da sauran annabawa su ne ba sa laifi, ba su saɓa wa Allah. To in saɓan ya zo, to kar ka ɗauka cewa a'a, to tunda ka saɓa ma Allah ba za ka iya ba, to bari ka ci gaba da saɓo saboda kai ajizi ne. A'a, fa in zalaltum, idan har ƙafar ku ta darje, ma'ana kuka yi wani abu na saɓan Allah, min ba'd ma ja'akum bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun hakim. Ku sani fa lalle Allah mabuwayi ne kuma gwani ne. Baka isa da girman kai da izza da buwaya ka ce kai ka fi ƙarfin kai abu kaza ba. A'a, dolan ka ƙarƙashin tasarrufin Allah kake. Duk abin da kake so ka yi, to lalle ka sallama wa Allah da taimakon shi ne. In ya baka iko ka yi, ka gode mashi. In ka kasa kuma, ka tuban ma Allah, kuma ka kudirce cewa inna Allah la ya'muru bil fahsha. Kar kai saban Allah ka ce haka Allah ya so. A'a, ba a danganta wa Allah mummunan abu. Lallai sai dai ka ce daga zuciyarka ne shedan ya ribace ka. Shi ma shedan ranar lahira za a yi ta jayayya da shi. Idan ka ce shedan ne ya halakar da kai, to lallai ranan za a yi ta jayayya da shedan a gaban Allah, har ya hito kuru-kuru ka gan shi ya ce, ka ganni lokacin da na ce ka saba ma Allah? Za ka ce ka gan shi? Wasu wasu ya zo ya ma kawai a cikin zuciya. To don haka tun kafin a je inda za a yi ta wallahi tallahi, wa qala shaytan lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Sai shaytan ya ce fala talumuni wa lumu anfusakum. Kar ku tuhume ni, kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku. Ma ana bi musrifikum wa ma antum bi musrifi. Ku dai ɗin nan ba za ku cece ni ba, kamar yadda ni ma ba ruwana ba zan cece ku ba. Ma'ana wannan ranan kowa ya ta kan shi. Saboda haka ba inda za ka laɓe da cewa hujja ce shedan ya ribace ka ya kai ka ga saɓan Allah. Gara tun kafin lokacin abin da muka san muna yi marasa kyau da gangan, tunda ba rashin sani ba ne a fidda tsiraicin mace. Duk musulmi mai hankali ko bai zuwa makaranta ya san cewa haramun ne mace ta fitar da tsiraicinta, haramun ce mace ta fidda gashinta a waje, haramun ne mace ta ƙara wani abu na gashi a bisa kanta, babu kyau. Haramun ne mace ta ƙona gashin kanta ta canza shi zuwa wata kala. To lallai mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Yanda Allah ya yi kin nan ki gode mashi, ki tsaya nan haka Allah ya so ya ganki, haka ya so ya baki ki rayu a duniya. Idan kika ce ba haka ba, to lallai fa ke da Allah, Allah yana ganin ki. Sannan kuma in kina gaban iyayenki ne, to lallai kin tattalo masu azaba da zunuban da za a rinka ɗibga masu. Maimakon kullum ya zama na kin zame masu sadakatul jariya, irin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari, ko mutum ya bar ɗa na ƙwarai yana mishi addu'a. Duk ɗan da ko iyayen shi na da rai ko ba su da rai, aka ce Allah ya ma albarka, Allah ya ji kan iyayenka, ko suna da rai ko ba su da rai, wannan alkhairin daga Allah sai ya riske shi, albarka wannan addu'a ta al'umma. To ina ga kuma ka ja masu tsinuwa, a ce Allah wadarai ɗan wane ne, babu daɗi. To Allah ya shirya mu zuri'a, Allah ya tsare mu daga dukkan sharri, Allah kuma ya hana mu girman kai, Allah kada ya ba shi ɗan dama a kan mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. Allah subhanahu wata'ala yana tsawatar da mu tun daga mutanen da suka yi zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka da Madina har yaumul qiyamati. Wannan gargaɗi ne. Allah yana cewa hal yanzuruna illa an yatiyahumullahu, shin wai mutane ba za su yi imani ba ne sai Allah ya zo da kanshi tare da mala'iku? Abinda suke jira kenan su ga Allah ya zo Tare da mala'iku, fi zulalin minal gamami, a cikin inuwoyi na daga gizagizai. Hal yanzuruna illa an yatiyahum Allah fi zulalin minal gamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr. To in fa aka ga mala'iku, al'amari ya ƙare, an zartar da al'amari kenan. Wa ila Allah turja'ul umur, dukkan al'amura zuwa ga Allah suke komawa. A wannan lokacin da aka saukar da wannan aya, akwai daga cikin kafirai waɗanda suke gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai da da gaske ne, to ai da Allah ya aiko da mala'ika da wasiƙa cewa ya faɗi masu lallai shi shine ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzansa. Saboda haka Allah ya ce, awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, bai ishe su aya ba su ga alƙur'anin nan da muka saukar maka ake karanta masu? To mu ma alƙur'ani bai ishe mu aya ba, bai ishe mu wa'azi ba, sai mun ɗauki ɗabi'u na waɗanda ba musulmi ba, wanda an riga an tsine masu. Kullum kana karanta Fatiha kana neman tsari, gairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ya tsare mu daga hanyar wanda Allah ya fushi da su da kuma waɗanda Allah ya batar da su, Yahudu da Nasara. Su ne kawai ma yanzu wasu daga cikin musulmi suke sha'awar ɗaukar ɗabi'unsu da kuma wasu daga cikin halayensu. To kullum kana karanta Fatiha ana jin wannan addu'a, to lallai ba da gaske kake yi ba kenan. Yanda Qur'ani ya faɗi mama, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari, lallai sallah tana hani daga alfasha da abin ƙi. To in kaga kana sallah amma kuma ya kasance baka bin dokokin Allah da gangan, to lallai akwai alamar tambaya a cikin sallar taka cewa karɓuwarta da sauƙi. Da sallar kana karɓuwa, to lallai za ka ƙyamaci dukkan abin da Allah ya ce a ƙyamace shi, gwargwadon matsayinka, gwargwadon imaninka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ƙara komawa wurin karatun sallah. In har sallah ta gyaru, to insha Allahu za ka samu sauran al'amurra ma za su gyaru, za su yi sauƙi. Komin yanda yaro ya kangare baya ji, to ka tirsasa, kai ƙoƙari ko da wani lokaci kana tabbatar da yana sallah. In namiji ne, ka tabbatar yana zuwa masallaci ana yin jam'i da shi. In mace ce, ke uwa, ki tabbatar kin jawo ta kuna sallah tare da ita, tun bata iya ba har ta iya, to insha Allah wannan sallar za ta yi tasiri a tare da ita. Amma saɓanin yanzu, za ka ga lokacin sallah ya yi, an kira sallah, har an kabbara, har an ce assalamu alaikum, wasu suna tsugunne tsuru akan waya, daga chatting sai kalle-kalle. Lallai mu yi ƙoƙari wayan nan mu amfani da ita wajen samun alkhairai. Daga ka samu waya, zuba mata Alƙur'ani, zuba mata wa'azozi na bayin Allah wanda zai caza zuciyarka. Kullum zaka ji zikiri, kullum zaka ji salati, kullum zaka ji yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji darajojinsa da ake faɗa. To wannan ba zai sa ka ji kana sha'awar ɓata lokaci ba, sai dai kullum ka ji abin da za ka ji wanda zai ƙara ka ne, ya ƙara ma tafiya zuwa kusanci da Allah. Amma in har ka sake yanda Yahudawa suka yota da sigar su ɓadda hankalin musulmi, su sanya musulmi su rinka asarar lokutansu, to lallai ba za a ɓille ba in aka biye ma wannan. Allah ya tsare mu baki ɗaya. To Allah subhanahu wata'ala yana tsawatar da mu, hal yanzuruna illa an yatiyahum Allahu fi zulalin minal ghamami wal mala'ika. Shin ba za ku yi imani ba ne har sai sun ga Allah ya zo da kanshi a cikin inuwoyi na gizagizai tare da mala'iku? To in fa mala'iku sun zo, radda duk mala'ika ya sauka, mutum ya gan shi ƙuru-ƙuru, to lallai ranar ba zai kwana a garin ba, sai dai ya kawo na a wani gari da ake ce ma barzahu, shine cikin kabari. Daga kaga mala'ika, in ma dai biyu, ɗaya cikin biyun nan, ko dai zai sauka ya ma bishara, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Idan mutum ya zama ma bawan Allah ne, mutumin kirki na ƙwarai, shine ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle wa'inda suka tabbatar cewa Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, Sannan suka tsaya akan bin dokokin Allah da umarninsa da haninsa gwargwadon iko, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu. To ranar mutuwansu fa mala'iku za su sassauko da kyakkyawar siffa suna musu bishara. Allah ta khafu, ranar mala'iku lallashinka za su riƙa yi. Allah ta khafu, kar ku ji tsoro, wala tahzanu, kar ku yi baƙin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, muna muku bishara da aljannan nan wadda aka yi muku alƙawari. Ranan mutumin kirki da kaga ya shiga wannan hali, to za ka ga kaman bacci ya ɗauki mutum, a ce eh, an samu sauƙi, an samu bacci. To a daidai lokacin mala'iku ne suka zo suke mishi bishara. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mala'iku za su ce muna tare da ku tun a nan duniya har zuwa ranar lahira muna tare. Domin akwai ayar da take cewa mala'iku kullum suna newa wa bayin Allah gafara, suna cewa Allah ka gafarta, rabbana ghafir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman. Suna cewa Allah ka gafarta wa bayinka wa'inda suka riga mu imani, Allah ka gafarta musu, ka shigar da su aljanna, wa qihimus sayyi'a, ka tseratar da su daga duk wani mummuna. Tun a duniya kenan. In an je lahira, mala'iku suna tare da ku, suna muku zagi zuwa aljanna. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Haka mala'iku za su yi ta kwantar ma wannan bawan Allah da hankali, suna gaya mashi cewa kar ka damu, rabuwa da duniya ba tashin hankali ba ne ba, rabuwarka da duniya shine alkhairi a gare ka, komawarka wurin Allah shine ni'ima, shine rahama, shine falala a gare ka. To za su gaya maka nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum. In Allah ya shigar da ku aljanna, duk abin da kuke sha'awa, abin da duk ranku yake so aljanna akwai shi. Walakum fiha ma tad'un, abin da aka yi muku alkawari ma wanda ba ku san shi ba, to za ku riske shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin aljanna ma la ainu ra'at wala uzunin sami'at wala khatara ala qalbi basharin qat. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa ganin shi ba, akwai abin da kunne bai taɓa jin labarin shi ba, akwai abin da bai taɓa faɗowa a tunanin zuciyar duk wani mai tunani ba. To don haka mala'iku za su riƙa kwantar ma wannan mai rasuwa da hankali. Sai kaga zuwa can mutum ya farka, to za ka je na to a kira wane, a kira wane, kaga dai wannan rashin lafiya dai tafiya zan yi kaza kaza kaza. Wanda Allah ba shi iko, za ka je yana barin wasiya, yana ba da zantuttuka da gargaɗi. Wasu za su ce a'a, ɗazu ka samu bacci, an mun samu cewa ka samu sauƙi, za ka tada mana hankali. Ciwo bai san inda rai yake ba, inda Hausawa ke faɗa, amma shi ya san abin da ya sani, ya ga abin da ya gani. To za ka ga cikin kwanciyar hankali, cikin natsuwa, sai a ga kamar bacci ya sake ɗaukar mutum, sai a waiwayo a ce babu shi. Kaga wannan ita ce kyakkyawan cikawa. Wani ma za ka ji ƙarshe sai ya yi sallama da kowa, za a je yana ta maimaita kalmar shahada adadi mai yawa, cewa ya yi sallama da duniya, ya gama lafiya, ya cika da imani. To in kuma mala'ika suka sauka a fuska ta biyu, to Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walau tara iz zalimuna fi gamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al haqqi, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. To ranan da mala'iku za su sauka a wajen azzalimin mutum, Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba na so ka ga wannan rana, da ka ganta ko rana ce ta tashin hankali. Mala'iku za su sauka a wurin wannan azzalumin mutum wanda bai tuba ba har mutuwa ta riske shi. Za su gaya mashi cewa ka fiddo mamu ranka da kanka. Wannan azabar kaɗai ta wannan tsawon mala'ikun ta isa mutum. Za su zo da mummunar siffa ta ban tsoro, ta tashin hankali. Za su gaya mashi ka fiddo ranka ka bamu. Akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal hun. Kaga daga yau za a saka maka da azaba ta wulakanci. Ka ji Allah da kanshi ya faɗi mala'iku su furta wannan kalmar, ai ka san tashin hankalin ya isa. Ko mai unguwarku ne ya ce zan wulaƙanta ka, baka da natsuwa. Ballantana mala'ikun da Allah ya aiko su ce yau za a yi maka azaba ta wulaƙanci.
Bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairil haqqi, saboda abin da kuka kasance kuna girman kai a bisa doron ƙasa ba da gaskiya ba. Lallai mutum ya girman kai wa doka Allah, to wannan girman kai ne ba na gaskiya ba. A ce ki lulluɓe jikinki, ki ce ba za ki lulluɓe jikinki ba. A ce ki yi biyayya wa iyayenki, ki ce ba za ki ba, ko kuma abin da kika ga dama za ki. To lallai wannan girman kai ne wanda ba na gaskiya ba, kuma ƙarshe za ku tafi ne tare da shedan, saboda shi ne ɗabi'a, shi halin shedan ne. Wa kuntum an ayati tastakbirun, kuma da abin da kuka kasance kuna wa ayoyin Allah girman kai. Kaga a wannan ranan zaka kira wata ƙawa ka ce dan saboda kada su wance su ce man ban waye ba, shi ya sanya ba wannan, babu wannan lokacin. Kawai da lokaci yayi mala'iku za su zo, mutum shi kaɗai ke ganin abin da yake gani. Kamar yadda wani bawan Allah yake cewa wata rana, ya ce shekaru da yawa da suka wuce wajen 1980s, ya ce sun je asibiti duba mara lafiya. Shikenan suna shiga waɗin da suka shiga, sai suka tadda wata baiwa Allah tana ta kururuwa, tana ta ihu, tana ta faɗin munanan lafuzza da irin miyagun ayyukan da ta yi a rayuwarta na fasikanci, na rashin bin Allah. To Allah da rahamar shi yana iya sa wani ya zamo sanadiyar samun alkhairi da rahama a wurin wani. Ba wurin da suka je ba, ba ita suka je gani ba, amma mi suna shiga mutane duk sun fito, kansu marasa lafiyar da suke da sauƙi sun bar ɗakin don su samu sauƙin kururuwar da take. Tana faɗi ga ta nan fa wuta za a saka ta, ga su nan sun taho za su saka ta wuta, yanzu wa zai ƙwace ta, ga ta nan, ga su nan, tana ta faɗin azabobi da ake nuna mata. Kaga wannan mala'iku sun riga sun sauka, sun fara nuna mata irin abubuwan da za ta gani ko. Amma da yake al'umma ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya roƙa mu cewa Allah ya karɓi tubanmu matuƙan mutum bai shiga cikin hali na mutuwa ba. Ko saura minti ɗaya kana cikin hankalinka baka mutu ba, to in ka tuban mu Allah daga laifi, Allah rahama shi tana da yawa, in ya so sai ya yafe maka. To saboda haka wannan baiwa Allah da yake Allah ya so ta da rahama, wannan bayin Allah suka shiga suka ce mata ishiru. Abin da take gani kaman an sa wani remote ne ta take na yi shiru, amma mi kukan take da faɗin munanan lafuzza da irin saban Allah da ta yi na ƙin biyayya da kuma watsi da ayoyin Allah da ta yi, tana ta faɗa, kuma tana ta faɗin abubuwan da ake nuna mata na azabar da za a saka ta a ciki. Tana nuna ga mutanen da suka zo da irin munanan siffofinsu. Amma mi wannan bawan Allah ya ce sai muka je wurinta, muka samo ruwa a makwabtansu, muka karanta mata salatul fati, muka karanta fatiha da salatul fati, muka tofa mata, muka bata da ƙyar aka ce ta haɗe. Tana haɗewa aka ce za ki iya yin kalmar shahada? Ta ce da dai ta iya. Kin ga tashin hankali. Kin iya yi wa annabi salati? Ta ce da dai ta iya. Aka ce to yanzu in an yi zaki amsa? Ta ce eh. Wannan bawan Allah ya ce yana karanta mata salatul fati tana ansawa, yana karanta mata tana ansawa, har ta amsa. Aka kai ƙarshe ana mata kalmar shahada tana amsawa. Allah da rahama shi zuwa can kamar bacci ya ɗauke ta, sai aka ji tsit. Ka gami Allah ya sa ƙarshenta ya zo da alamar rashin kyau. Wancan hadisin ya tabbata ta ma ya kunu bainahu wa bainaha illa zira'un. Mutum ya taho zai rasu, amma akwai hukuncin da Allah ya riga ya zartar saɓanin aikin da ya gabatar a duniya. To Allah ya sanya mu rayu a imani, a karɓe mu da imani, mu koma a cikin ma'abuta imani, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka idan mala'iku suka sauka a cikin wannan mummunan yanayi, haka za su dinga yi wa mutum tsawa da hanya wadda take ta azabtarwa ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah ya tsare mu daga azabar fitar rai. Ya kuma koya mu addu'o'i da yawa da za mu yi. Allah ya tsare mu daga azabar kabari, ya tsare mu daga azabar wuta, ya tsare mu daga dukkan fushinsa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan mutum an gaya mashi ayoyin Allah bai ji ba, da gangan ya ture, to abin da yake biyowa baya tun daga ranar mutuwa baya da kyau. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu cika da imani, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka tambayi bani Isra'ila kama atainahum min ayatin bayyina, nawa ne ayoyin da muka ba su, ma'ana hujjoji da muka ba su na kaɗaitawar Allah da kuma nuna ikon Allah. To don haka su ma al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kenan, Qur'ani ya ishe mu aya, irin yanda ya zo da mu'ujizozi masu yawa da kuma ayoyin da Allah ya nuna mamu, abin da ya biyo baya wanda suka canza. Wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu, wanda duk ya canza a ni'imar Allah bayan ta zo mashi, ma'ana Allah ya yoka mutum, bai yoka dabba ba, ya a cikin mutanen kuma ya yi ka musulmi, a musulmin ma cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lallai wannan ni'ima ta isa, wadda in ban manta ba, annabawan Allah da yawa sun roƙi Allah a sa'aje annabta da manzancin duka sa'aje don su zamo almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya samu wannan sai Annabi Isa, wanda zai zo ƙarshen zamani. To in muka duba, wannan babban ni'ima ce wacce Allah yake tunatar da mu. Kar mu sake mu yi wa Allah butulci, mu zamo mun gode ma Allah da wannan ni'imar ta hanyar kama Alƙur'anin nan hannu biyu da runguma soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yi masa biyayya gwargwadon ikonmu. Wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya canza ni'imar da Allah ya mishi, min ba'di ma ja'atu, bayan ta zo masa, fa inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Saboda haka idan muka duba, a azaba Allah bata da misali. A nan duniya kaɗai za a jarabce ka da rashin lafiya, masassara ko ciwon kai, za ka ji kamar duk duniya kai kaɗai ke cikin tsanani ko. Sannan daga ƙarshe za ka ga za a samu wanda zai ce ma sannu, Allah ya sawaƙe, a baka magani, a kai ka asibiti. To a nan duniya fa kenan ba za ka iya jurewa ba ka ce bari in yi shiru ko an kai sati ɗaya na samu sauƙi. Ba ka fatan kwana ɗaya ma ya wuce ba tare da ka samu sauƙin wannan rashin lafiyar ba. To amma a cikin wutar jahannama, wuta na azabarta, ana zuba ma mutum azabar ruwan zafi, ana zuba ma mutum abincin 'yan wuta. Inna shajaratar zaqumi da amulatim kalmuli tagli fil buduni ka galil hamim. Yanda abincin yake cikin cikin 'yan wuta, idan aka zuba, yadda ruwan zafi ke zaɓaɓɓaka bisa wuta, haka abincin zai zaɓaɓɓaka a 'yan cikin mutum. Macizai da kunamu a wannan lokacin ba za su hana wutar, ba za ta hana su tasarrufi ba, su ma ba za su hana ta tasarrufi ba. Ba wani wanda zai ce ma sannu ko Allah ya sawaƙe. To dan Allah in muka duba, daga ciwon kai wani lokaci ya ishe ka ka tabbata azaba Allah mai tsanani ce. Wani lokaci wani abu da zai dan soke ka, ko da sartse ne ba wurin shi ba, aka kwana baka san da shi ba, in ya rinka zogi yana azaba, sai ka rasa ina zaka sa kanka. To don haka mu tabbatar da azaba Allah tana da girma, azaba Allah tana da tsanani, azaba Allah babu wanda zai iya haƙure mata, babu wanda zai iya jurewa azaba Allah ta sakan. Ballantana kamar yadda wa'ancan suke cewa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'aduda, cewa su wuta ba za ta shafe su ba sai wasu 'yan kwanaki kaɗan. To in aka saka mutum aka ce a wutar lahira, aka ɗauko shi aka sa shi a ta duniya, sai ma ya bacci. To yanzu wannan ta duniyar, wata rana ruwan zafi ne kaɗai za ki ɗan buɗe a tukunya, hucin shi kaɗai ba za ka iya haƙuri ya minti ɗaya ba yana bugun hannunka. Daga kaji da sauri za ka janye. In aka yi rashin sa'a sai ka ga sai wurin nan ya yi baƙi, ya yi alama cewa ya ka ƙone fa.
To ballantana wutar lahira, wadda kafin a bamu wannan sai da aka yi ta wanke ta, aka yi ta rage mata zafi yadda za ta amfane mu. To don Allah mu yi ƙoƙari mu wa'aztu da Alƙur'anin nan da kullum Allah yake nuna mu cewa shi wa Allah buwayayye ne, ta ko ina zai iya kama bawansa da abin da yi. Kar kai tsammanin a'a sai an mutu Allah kaɗai zai yi azaba, ko kuma a'a bari in yi kaza na tuba. To ai ikon tuba ba a hannunka yake ba. Gara tun kafin wannan ka saba da istighfari, ka saba wa yi wa Annabi salati kafin mutuwa ta riske ka, ko kafin wata wahala ta faɗa maka, ko wahala ta zo sai ka ga kana salati, kana istighfari, a abin bai zame ma tashin hankali ba. Saɓanin in baka saba ba. Akwai wani bawan Allah a Sho Nasiruddin, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa makwabcina ina ta fama da shi, ka zo ka kama wannan hanyar da muke ta lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Ya ce kai, a riƙa ce mai ɗan la'ila, a'a ba zai yi ba. Shikenan yayyayyayyayi da shi sai ya ƙyale shi. In dai an haɗu an gaisa zai ana maƙwabtaka. Ya ce ran nan wannan bawan Allah sai gashi ya zo mai cikin tashin hankali. Ya ce mai shi, don Allah ka koya man zikirin nan da ka gaya mani. Saboda me? Ya ce don Allah ka dai koya man. Me ya faru? Kai dai ka koya mani. Ya ce wallahi yau ba don Allah ya so ni da rahama ba, da na mutu ba musulmi ba. Ya ce saboda me? Ya ce mun taho kan hanyar Kano, akwai wani ƙauye na nan mai ruwan nan ana ce mai Fadima. Ya ce an zo daidai nan gurin ana tafiya a mota haya, da wanda ba musulmi ba, Kiristan da musulmin kirki da 'yan kasuwa da kowa da kowa dai. Mota haya kowa tana haɗawa. Ya ce ana zuwa daidai wurin ruwan nan, taya ta fita, mota ta ƙwace daga hannun direba. Kawai Allah ya sanya ta kauce, ta dinga juyawa, ta dinga juyawa. Ya ce wai ƙudura ta Allah, wanda ba musulmi ba suna kiran Jesus, Jesus, Jesus. Musulmi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wasu suna la haula, wasu suna uzu billahi, kowa na abin da Allah ya hore mai. Ya ce wallahi ni sai ban san yadda aka bai na ji ina ta kukunduma ashariya, manya-manyan zagi. Ya ce da mutuwa aka yi a wannan lokacin, kaga zan mutu ina zage-zage. Shi yasa na ga ya kamata in zo ka koya man zikirin nan. Da yake Allah na son shi da rahama, daga nan aka koya mashi ya je ya ci gaba da yi. Allah ya masu rahama baki ɗaya. To don haka mu ƙoƙari mu saba da zikiri, ba sai mutum ya shiga cikin wahala ba. Ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shiddati. Ko da wane lokaci kana cikin natsuwa da kwanciyar hankali, to ka riƙa tunawa kana zikiri, ba sai tashin hankali ya same ka ba ai ta wayyo Allah, wayyo Allah, wata rana ma ka ce wayyo Allah na ko. To Ubangiji Allah ya tsare mu baki ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum in ka saba bakinka abin da duk ya saba da shi, in wahala ta zo shi za ka furta, kamar yadda in daɗi ya zo shi ma abin da za ka furta kenan. In ka saba da alhamdulillah, alhamdulillah, to duk abin da ya same ka hamdala za ka yi. In kuma ka saba da ashariya da munanan kalamai, to duk abin da ya same ka wannan munanan kalaman ne za su fito daga bakinka. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu cika da imani. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا. Allah subhanahu wata'ala ya ce an ƙawata wa kafirai a ganin jin daɗi da kuma kyau na rayuwar duniya. Wa yaskharuna min alladhina amanu, har suna wa musulmai muminai izgilanci. Wa yaskharuna min alladhina amanu wallazina taqaw, su wanda suka zamo sun ji tsoron Allah, fawqahum yawmal qiyama, ranar lahira Allah yana ɗora su a saman su, ma'ana suna samun maɗaukakiyar daraja. Wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Hakika Allah yana azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba. A wannan lokacin ya kasance wanda ba su musulunta ba, saboda yawan dukiya da suke ganin suna da ita, wasu kuma da mulki da suke ganin suna da shi, to shine suke wa wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama izgili cewa su ga su sun musulunta amma ba su da kuɗi, ga su sun musulunta amma ba su samu mulki ba, ga su sun musulunta amma kuma ba sa samun yalwa, suna walwala yadda su a kafiran suke walwala da kuɗi. To shine Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa ba wai samun dukiya a duniya shine rabauta wurin Allah a lahira ba, a'a, jin tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi girma da ɗaukaka a wurin Allah daga cikinku, to shine wanda ya fi jin tsoron Allah. Abinda Allah yake aunawa yake aiki da shi shine tsoron Allah da ke cikin zukatan bayinsa. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wata'ala baya duba zuwa ga kyawun surorin jikinku, kuma baya duba zuwa ga dukiyoyin da kuka yi, domin shine ya halicce ku yadda ya so ya halitta ku, kuma shine ya ba ku dukiyar da ya so ku yi tasarrufi da ita. Amma abin da Allah yake duba, walakin inna ma yanzuru ila qulubikum, sai dai Allah yana duba ne zuwa ga zukatanku. Abinda mutum ya kudirce a zuciya, to shine Allah yake hukunci a kansa. Shine yake cewa ana inda zanna abdi bi, ni ina nan inda bawana yake zatona. Idan kana ma Allah kyakkyawan zato, to kullum za ka yi ta samun alkhairai masu yawa marasa adadi. Idan kuma mummunan zato kake wa Allah, to kullum za ka yi ta samun komi yana dagulewa a cikin lissafinka. Shi yasa ake so koyaushe mutum zuciyar shi ta saba da zikiri, ta saba da tawakkali ga Allah, ba ka dogara ga wani ba, ka yi tawakkali cewa ai ni in wane na nan na huta, bani da wahala. A'a, to ai wanan Allah zai bashi iko, in zai kyauta ma ya kyauta ma, in kuma baka kyautata zato ba, to sai Allah ya hana, ko kana ganin za a yi sai a yi din. Shi ya sanya Allah subhanahu wata'ala yake so ko da wane lokaci mutum ya kyakkyawan ƙuduri a cikin zuciyarsa. To muna fata Allah subhanahu wata'ala ya kafa mu imani a zukatanmu na gaskiya. Allah ya tsare mu imanin mu baki ɗaya. Abinda muka karanta daidai, Allah ya amfanar da mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kurakuran da muka yi saboda ƙarancin ilimi da rauni, Ubangiji Allah gafarta mu. Allah ba mu ilimi mai albarka mai amfani duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da bashi da albarka, bashi da amfani duniya da lahira. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana ƙaunar dukkan masoyansa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tabbatar da mu akan turbar su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mamu maganin dukkan damuwan mu duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga dukkan abin da ya dame mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka fitar da mu daga cikin halin tsanani da kunci, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yalwata mu, ka ba mu lafiya duniya da lahira. Allah ka azarta mu duniya da lahira. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah gafarta musu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da shehunanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ji kan Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ka biya mu dukkan bukatunmu na alkhairi. Wanda suke neman addu'o'i baki ɗaya, Allah ya san su, ya san inda suke, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.